Gwamman mutane sun rasa rayukansu a Gaza a cikin sa'o'i 24. Ana zargin ɓullar cutar Ebola a Jamhuriyar Czech. Ghana ta kama dubban baƙi da ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Rahotanni daga zirin Gaza sun yi nuni da cewa akalla mutane 150 ne suka rasa rayukansu a cikin sa'o'i 24 da suka wuce sakamakon hare-haren da dakarun Isra'ila suka kaddamar a zirin. Ma'aikatar kiwon lafiya ta Gaza ta ce kawo yanzu Falasɗinawa fiye da 53,000 ne suka mutu tun bayan barkewar rikici a tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma Isra'ila. Ƙarin mace-macen daina zuwa ne yayin da Isra'ilar ta ƙara zafafa kai hare-hare zuwa zirin domin ƙwace sabbin yankuna bayan da Firayim Ministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya sha alwashin kakkaɓe dukkanin mayaƙan Hamas da ma ƙwato sauran Isra'ilawan da Hamas ɗin ke ci gaba da tsare su a zirin. A wani labarin kuma, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kashe wani babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah a kudancin Lebanon. Jami'ai sun ruwaito cewa mutum guda ya mutu a hare-hare guda huɗu da Isra'ila ta kai cikin 'yan kwanakin nan, duk da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma. Sai dai kuma Isra'ila ta yi ikirarin cewa ta kawar da kwamandan ɗaya, wato kwamanda ɗaya na ƙungiyar da ke da hannu wajen sake farfado da ababen more rayuwa na ƙungiyar a kudancin Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta kuma ce sake gina ababen more rayuwa na 'yan ta'adda da ayyukan da ke da alaƙa da su na zama rashin mutunta fahimtar da ke tsakanin Isra'ilar da Lebanon. Tuni dama a yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma a watan Nuwamban bara, an buƙaci ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ta janye mayakanta daga arewacin kogin Litani da kuma lalata dukkanin wasu ababen more rayuwa da wato na mayaƙan a kudancin ƙasar. A gefe guda kuma, Prime Minister Lebanon Nawaf Salam ya buƙaci da a ƙara matsa lamba ga Isra'ila kan ta janye dakarunta da dukkanin yankunan Lebanon da ma dakatar da hare-haren da take kaiwa. A wannan Asabar ɗin ce Prime Minister Italiya wato Giorgia Meloni za ta karɓi bakuncin sabon shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz a birnin Rome a ziyararsa ta farko zuwa ƙasar tun bayan da ya kama aiki. Merz dai zai je ƙasar ko kuma zai je Italiya ne domin halartar bikin rantsar da sabon shugaban ɗarikar Katolika na duniya Fafaroma Leo na 14 a gobe Lahadi. Zai yi kuma amfani da wannan dama wajen tattaunawa da Meloni dangane da alaƙar ƙasashen biyu. Ko da yake shugabannin sun haɗu a jiya Juma'a wajen taron shugabannin Turai a Albania. Wato ko kuma tun bayan da aka zaɓi Merz a matsayin sabon shugaban gwamnatin Jamus yake kai ziyarar aiki. Kazalika ya kai ziyarar aiki zuwa birane irin su Paris da kuma Warsaw. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a Jamhuriyar Czech sun ɗauki wani babban mataki na gaggawa a ƙasar sakamakon zargin da ake yi na samun ɓullar cutar Ebola a kudancin wato birnin Tabo. Kamfanonin yada labaran ƙasar sun ruwaito cewa yanzu haka an killace wani ɗan asalin Amurka da ya koma ƙasar daga Congo a wani asibiti da ke Prague. Sai dai kuma kamfanonin basu ko kuma kafofin basu fayyace daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ko kuma makwabciyarta Congo Brazzaville ne mutumin ya je ba. Mutumin mai shekaru 40 da haihuwa ya kai kanshi asibiti ne bayan da ya fara jin alamun ciwo. Sai dai kuma likitoci sun ce ana sa ran samun sakamakon gwaje-gwajen da aka yi masa a wannan Asabar ɗin yayin da ake bincike a kansu a nan Jamus. Cutar Ebola dai na daga cikin cututtuka da suke barazana ga rayuwar jama'a, inda wato ake iya ɗaukar ta daga wani mutum zuwa wani. A shekarar 2013 ne dai cutar ta Ebola ta ɓulla a yammacin nahiyar Afirka, wanda ta yi sanadin rayukan mutane kimanin 10,000 a cikin sama da shekaru 3. Su kuwa hukumomin kula da shige da fice a Ghana sun sanar da wato kama baƙi waɗanda ba su da cikakkun takardun wato shaidar zama a ƙasar fiye da mutum 2,000 a babban birnin ƙasar Accra. Jami'an sun ce sun ɗauki wannan mataki ne domin kawo ƙarshen ayyukan bara gurbi a cikin jama'a da ma hana barace-barace a kan hanyoyi.
Hukumar kula da shige da ficen ƙasar ta ce a samaman da ta kai a yanzu haka ta kama mutum 2,241, sannan kuma a cikinsu akwai yara fiye da 1,300. Ministan harkokin cikin gida na Ghana, Muntaka Mubarak, ya ce barace-baracen na haifar da barazana akan wato tsaron ƙasar da ma rage kimarta idan duniya. Yana mai cewa yawancin waɗanda aka kama sun shiga ƙasar ne ta barauniyar hanya. Da yawa daga cikinsu an wato da yawa daga cikin waɗanda aka kama sun fito ne daga ƙasashen Burkina Faso da Togo da kuma Najeriya. To labarin kenan a halin yanzu, sai kuma shirye-shiryenmu da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Masu sauraro, barkamu da warhaka. Shirin ciniki da masana'antu na wannan karo zai yada zango ne a babbar cibiyar kere-kere da kasuwancin kayayyakin sana'ar hannu ta ƙasar Nijar da aka fi sani da suna Village Artisanal da ke a birnin Yamai. Cibiyar da gwamnatin ƙasar ta kafa yau sama da shekaru 35 da nufin raya sana'ar ayyukan hannu a ƙasar. Cibiyar da amma a yau ke fuskantar barazanar durƙushewa a sakamakon rashin samun ciniki da kwastomomi baƙi da ma 'yan ƙasar. Sai ku biyo mu domin jin ƙarin bayani a cikin cikakken shirin wanda ni Gasali Abdu Tasawa zan gabatar muku.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
To yanzu haka dai gani a tsakiyar wannan babbar cibiya ta Village Artisanal, wato ta ma'aikatan hannu na jamhuriyar Nijar, wacce ke kumshe da ma'aikata sama da 400, waɗanda yau da kusan shekaru wato sama da 35 kenan da aka gina wannan cibiya da niyyar taimakawa su masu ayyuka hannu bunƙasa sana'o'insu. Yanzu gani ina tare da
Malam Ali Kilili, shugaban wannan ma'aikata da Village Artisanal Wadata da ke nan birnin Yamai.
An yi shekarun da za a iya cewa a wannan wuri tabarkalla, wato a riƙa samun amfani sosai. Sai dai ana kukan cewa yau da 'yan shekaru, ko za ku iya faɗa mana a zahiri mecece matsalar da kuke fuskanta?
Duk wanda kaji ya ce maka aikin hannu, to ya ce maka yana buƙatar masu yawon buɗe ido, don wato yawancin aikin kayayyakin aikin hannu da ake suke sayan su don su yi amfani da su, kuma wannan abin ake samu shine ake ciyar da iyali, kuma don abin ƙasa abin da aiki shi wannan da ake yi. To amma tun daga farkon dai shekara 2019, wato shekarar da aka yi coronavirus COVID-19, to tun daga wannan lokaci muka fara samun ja baya na 'yan yawon buɗe ido. To kuma bayan ita kuma wannan cuta an rabu da ita, sai Allah ya kawo mana wannan iftila'i na ta'addanci, shi kuma ya dinga ruruwa yanda inda har ya kai aka sanya ƙasar mu ta Nijar a cikin layin ja wanda ake cewa ba ƙasashe ba ne wanda ya kamata 'yan yawon buɗe ido su ziyarta. Kenan wannan abu shi ma ya zama babban nakasu ne ga wannan sana'o'i da muke yi na aikin hannu. Bayan shi kuma lokacin da wannan gwamnati ta yanzu ta zo, ita ma Allah ya kata bisa kan mulki, iyakokin ƙasar mu gaba ɗaya sun kasance a ruhe, inda ba mu samun wani da zai zo bayan takunkuma da aka sanya wanda ba gaira ba dalili. Bayan wannan al'amuran da muke ciki, kaga dai har yau kasuwar ta ƙi miƙiya.
Ya zaka dai kusan lahir ma'aikatan hannu da ke aiki a wannan cibiya ne ke kokawa da rashin samun ciniki. Kuma wasu daga cikinsu sun bayyana mana yadda matsalar take shafar sana'ar tasu da ma rayuwarsu baki ɗaya.
Sunana Mama Rabiu Abdullahi, ni menuisier ne a nan Village Artisanal. To mun samu ci gaba gaskiya sosai a wani lokaci, saboda su mahiyanci ayyuka ne waɗanda da mutane suna tsammanin ba yiwuwa a yi su a nan. A lokacin mu nan ga yanzu mu muna da duka technology necessaire ta mu yi ayyukan waɗannan na katako, mu sarrafa shi wanda ya kamata. Portoci nan na gida, kowace irin ƙofa kake so muna iya maka ita, ko meuble na cuisine waɗannan modern, in ka diba catalog na IKEA, duka irin waɗannan meuble wadda ka ganin su haka za mu yi maka su, mu yi maka reproduction, babu wani matsala. Bon, matsala ita ce ka san mu 'yan Nijar muna da son suna, muna da son girma. Mun son a ce mun je mun so wani wuri ba a sayi nan. Mutane sun kwashi kuɗi su kai su Turki, su kai Dubai, su ji sau kaya. To sai dai ba su da ƙari. In aka kawo kaya an ga kashe kuɗin transport da komi da komi, kaya ba su shekara guda sun lalace.
Sunana Abdullahi. Na koyi takalmi da shekara ta kai 50 zan ci. Kama tun da Kabala zuwa Takurga zuwa Balga zuwa Balan Balami, duk kaf babu takalmin da ban da Balga ne. To har yanzu muka zo bata tahiya sana'a da kyau. Ni tunda nake ni ba ta na bashin haya ba a garin nan, amma yanzu ana bi. Kuma.
Rashin kasuwa ne kamar saboda yanzu babu kasuwa. Mu kuma kasan da ba mu samu wani tallafi haka ba mu inda ban taba samun wani abu da haka za gashi wanda aka tallafa mun zan yi aiki ni ban taba samu. In akwai baki gaskiya mutane suke iya sayan irin wannan takalmin. Yanzu in kai shi sai ku zama da shi, dole ka da shi ka karya. Yi muke kai muna karya karya muke muna sai da dan mutum ya ci abinci. Tunda ni ya shan aikin shekara 10 in ji a bani shekara 5 saboda ban iya fitan da cikin iyali na ban da wannan.
Sunana Dawuda Muhammad. Muna kera kamar brasalika, muna kera yankunne, muna kera zabba, duka dai aiki na kira, kowane irin kira insha Allahu muna yi. Yanzu rishin kasuwa shine matsalar tamu da farko.
Yanzu a yini za ka iya sai da kamar ka za ka iya ciniki kamar na nawa misali a nan yanzu a halin da ake ciki?
A ni ina kai wata guda cir ban sai da komai ba, balle ma ini a nan. Mutane suna zargin kayanmu da sada, amma babu sada. Amma abin da muke so mu, akwai ƙasashe waɗanda yake mun riga mun samu matsala da su, a samu sauran ƙasashe waɗanda ba mu da matsala da su, ya zamanto a samu mana hanyar da za mu fita mu sai da kayanmu. In ba a samu wannan ba, gaskiya wallahi akwai matsala.
Sunana Madam Tankari Hauwa Jibo. Ina koya ɗumki na ado ga dararuwa.
Na'am.
Na kai shekara 15 a nan wurin ba. Kasuwar dai alhamdulillah za a ci. Matsalar babu masu saye. Babbar cikaskinmu kenan. Babu kasuwa ko kaɗan wallahi. Wata rana sai ka zo kai kana kwashe wata guda kana zowa kana komawa. Ba ciniki.
Deutsche Welle ta shace mai tarin basira, ta shirya ta tsara don wayar da kowa. Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da.
Ganin irin yadda matsalar rashin ciniki ta yi kamari a wannan cibiya ta Village Artisanal ya sanya wasu daga cikin ma'aikatan cibiyar suka so safarar kayan zuwa wasu ƙasashe makwabta, dubarar da amma ita ma take fuskantar tarnaki a cewar wannan malami.
Sunana Mustapha Lawali ne. To jikin kuna dai kaman waɗanga na mata yanzu saka dam haka su ne nake saye wurin masu yin sun ƙare nan, ni kuma sai in ɗauka su da takalma ma duk ina gamawa. Da takalma da santarka haka su muke gama mota da su mu kuma mota kaman Burkina haka muna kai muna sayar da mutane an guro. Su ban kuma in akwai exposition kamar wani Mali ko wani Senegal haka.
Kamar kasuwar baje koli.
Kamar kasuwar baje koli muna zuwa irin wannan abubuwan. To da abubuwan da kake ganin yanzu ya sanyi ba kamar da ba, sai a samu wasu fort ɗin ma mu ba mu iya zuwa. Abubuwan da ya ka abubuwan ka san irin wannan matsalolin da aka samu na yanzu da aka samu na hanyoyi huta a kai kayan ma ya zama matsala. Da yanzu ka ganin in ka tashi nan zuwa Burkina journée guda ne ka kai Burkina, amma yanzu in ka tashi ganin kana kwana 2 zuwa na uku in ka kai Burkina. Shine manyan matsalolin mu.
Gwamnatin ƙasar ta Nijar dai na iya nata ƙoƙari wajen taimakawa masu sana'ar hannun domin halartar kasuwannin baje koli a ƙasashe makwabta. To sai dai wasu daga cikin ma'aikatan hannun na ganin hanya mafi a'ala ta taimaka musu ita ce gwamnatin ta dage wajen ba su kwangilar wasu ayyuka na cikin gida.
Dauda Muhammad, misalin da zani baka kaman wannan galon kaman na jama'an tsaro. Idan gwamnati misali sojin da take ɗauka na shekara, to idan aka ba mu kwangilar wannan galon kenan da za a sama sojawan, wallahi wallahi muna fita cikin matsala, saboda yadda muka iya su sun yi inganci da waɗanda ake soyowa daga waje. Akwai bukake, akwai irin irin abubuwan da jami'an tsaro suke aiki da su, wallahi mun iya su. Kenan mu in muka same su a nan za mu iya mu fita cikin matsalar.
To amma shugaban wannan cibiya ta Village Artisanal Mala Ali Kilili ya ce sun fara nazarin fito da wasu dubaru da za su taimakawa wajen farfado da martabar cibiyar ta Village Artisanal ta hanyar amfani da wasu dabarun zamani da za su taimaka ga jayo hankalin kwastomomi daga ciki da ma wajen ƙasar ta Nijar.
Ni muna nan muna cikin unhwani da wasu sabbin hanyoyi na zamani cewa mu samu kantina a bisa kan yanar gizo kamar yadda ake cewa da boutique en ligne. Wannan kuma ta hanyar Niger Post ne, alhamdulillah gwamnati ta dan ga ya dace a yi haka nan din wani tsari da ake ce mashi kawo mini. To kuma lalle lalle mun samu a lokacin da aka yi bikin sallah aikin hannu ta ƙasa, to a wannan lokaci an ɗaukan mana alƙawali lalle cewa kowane ma'aikaci idan shi ma yana buƙata zai samu shagon shi a bisa kan yanar gizo. To alhamdulillah yanzu muna bisa kan wannan hanyar tunda ta dalilin wannan mun samu wasu partenaire 'yan ƙasar Rasha wanda suka kama mana aka yi mana wato sabon catalog Kundi na gwada kayayyaki da ke da kwai, muna da shi version electronic, muna da shi kuma version papier wanda deja an yi imprime an aje. In client ya zo, in yana buƙata, sai ya leƙa ya gani abin da ya mushi, sai ya yi oda in oda zai yi, in kuma akwai shi a kai cikin shago, shi kuma sai ya shiga ya saya.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na.
Masauraro, da haka ne kuma shirin ciniki da masana'antu na wannan karo ya kammala. A madadin sauran abokanan aiki na nan sashen Hausa na DW, naku Gazali Abdu Tasawa da na shirya na kuma gabatar ke cewa mu kasance lafiya.
DW hada-hadar kasuwannin duniya.
A yanzu haka dai ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa daga kowane sako da lungu na ƙananan hukumin jihar Kaduna 23 ne ke zuwa cin kasuwar mako-mako wanda aka fi sani da suna kasuwar sati da ke a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, wanda ke taimaka bunƙasa tattalin arziki da cinikayya tare da samarwa jihar maƙudan kuɗaɗen shiga.
To ita wannan dai kasuwa ta kasuwar sati kasuwa ce ta anguwa wadda ta haɗa anguwanni makwauta, wanda 'yan kasuwa daga wurare daban-daban suna kawo kayansu a wannan wuri, kuma al'umma sukan yi tururuwa, musamman waɗanda suke area Malali a Badarawa inda kasuwar take, makwauta anguwan Dosa, kuma 'yan kasuwar kawo ma da kansu suna kawo kaya a wannan wuri, sannan kuma wasu daga ƙauyuka na ƙananan hukumomin Igabi, wasu har daga Giwa, duk suna kawo kayayyaki a ita wannan kasuwa ta sati wadda take ci a ranar Asabar.
Shirin hada-hadar kasuwanni na wannan makon, wanda ni Ibrahim Yakubu daga nan Kaduna zai jagoranci gabatarwa, zai duba tasirin harkokin kasuwancin wannan kasuwar da kuma dai rawar da take takawa wajen ƙarfafawa ƙananan 'yan kasuwa, musamman ma mazauna karkara. To madalla, a wani binciken da ƙungiyar masu safara da fatocin kayan gwari da hatsi da sauran dabbobi ta gudanar ya nuna yadda kasuwar unguwar Dosa da ake ci sati da ke a tsakiyar Kaduna wanda ake ci mako-mako ke taka muhimmiyar rawa wajen samar da abinci a farashi mai rahusa, sakamakon yadda ƙananan 'yan kasuwa daga karkara ke kawo kayayyakin abinci daban-daban, a cewar dai Malam Yakubu Zakari, ɗaya daga cikin masu lura da harkokin kasuwar.
Ana kiranta kasuwar sati ne kawai, Badarawa, Unguwar Dosa, Kaduna. Sannan ita wannan kasuwa duk ranar sati akan zo a ci kuma hankali kwance, mutane kuma suna samun karuwa game da arzikinsu da kuma al'amura. Sai dai ita rayuwa yanzu yanda al'amura suka taɓarɓare a yanzu kam, mafi aksari mutum zai zo da kayan shi, za ga kayan shi bai wuce 100,000 ba ko kuma 10,000, wani 20,000, kayan 5,000 ma wani zai zo da shi, amma a haka Allah zai bashi abinci. Ba kamar dai baya ba, at least in mutum yana da ɗan jalin shi gwargwado zai iya abin da kasuwanci shi ya dan samu abin da zai kai gida.
Babu shakka dai 'yan kasuwa da ke zuwa saye da sai da kayansu a wannan kasuwar daga wurare masu nisan gaske ne suke zuwa da kayayyakin abinci da dabbobi daban-daban domin dai bunƙasa tattalin arzikin jihar, a cewar Malam Yakubu Zakari.
Mutane da dama, musamman kamar nan arewacin Kaduna kaɗan, ba tafiya mai nisa ba, kamar wuraren su Gada, wuraren su Lambar Zango, Maraba, Buruku da sauran 'yan ƙauyukan nan kusa-kusa, suna kawo doya, tumatir, tattasai, albasa, kabeji da sauransu, zuwa su carrot haka da green beans da lettuce da sauransu. Kuma bakin gwargwado ana ciniki, sai dai matsin rayuwa da ake ciki.
Malam Murtala Mai Rago wani fitaccen ɗan kasuwa ne da ya ƙware wajen safarar dabbobin saidawa da sauran hatsin abinci da ke bayyana yadda wannan kasuwa ke inganta.
Mu da kasuwanci da gaskiya mun riga mun gaje tun gurin iyayenmu ne wannan kasuwanci. Ina zuwa kamar irin wuraren Mai Aduwa, wuraren Mai Gatari, wuraren Calanci, wuraren Mai Aduwa haka. Wuraren da ya shafi boda tsakanin Najeriya da Nijar haka dai muke dan zuwa. Wannan kasuwa gaskiya kawo mutanen karkara suke zuwa kasuwa shine ran kasuwan ba zan ci gaba da. Saboda in aka ce mu yan gurin ko yan cikin bariki ne, to me za mu iya kawo? Mu dai dabbobi muke saida, amma mutanen karkara su suke kawo abin shafi abinci, kayan miya da wasu abubuwan da mu dai ba mu da su. Kaga ana karuwa kenan. Fatan a wannan kasuwa gaskiya muna buƙatar gwamnati ta shigo cikin harkar a dan sa mana hannu gaskiya haga Allah. To da abin da kace gwamnati ta shigo ki zaka ci gaban yafi bunƙasa, amma aka ce za ki mutane kawai kowa abin da ga to kullum za a tsaya jiya yau, musamman capital jari shine gaskiya babban matsalan wanda ke karya mu na yan cikin gari. Jarin mu yayi kaɗan.
Shi kuwa Malam Najib Bawa Tsafe da ke harkar kasuwancinsa a bakin wannan kasuwar cewa ne da yayi kasuwar sati na daga cikin kasuwannin da jihar Kaduna ke alfahari da ita a sakamakon irin wadatar abinci da ake samu daga wannan kasuwar da ake safara zuwa sauran jihohin Arewa.
Kasuwa ce da take da tarihi wacce ta jima ana mu'amala da ita, wanda kuma al'umma suna amfana da ita wannan kasuwa, wanda har 'yan anguwa da suke wannan gefe su ma sukan ci albarkacin bakin da ke zuwa su zo su kawo kayayyaki don a gudanar da sana'a da kasuwanci a wannan wuri.
Kuma ta daɗe ana cin ita wannan kasuwa.
A irin wannan lokaci dai hatta ƙananan 'yan kasuwa da ke a bakin kasuwar irin su Musa Dauda cewa ne wannan kasuwar na samun ɗaukaka fiye da sauran kasuwannin jihar a sakamakon shigowar kayayyaki a kowane lokaci.
Kowa da kowa, masu tumatir, masu albasa, masu doya, duk ma tare da su a kasuwar nan. Muna fatan ko da yaushe idan muka zo kasuwar nan Allah ya buɗa mana, Allah ya kawo mana abin.